Wacce ake zikiri da salati da istighfari ne, to wannan halkan muna cikinta. Halka ta zikiri muna cikinta, halka ta istighfari muna cikinta, halka ta hailala muna cikinta. Kuma ba abin da yake sama da wannan a ɗariƙa. Duk abin da ya zo ba wannan ba, ko da ka gan shi a rubuce, in dai ba na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne, ko ya intisabi da Annabi, an nasabta shi da Annabi, to bai cikin ɗariƙa. Kuma ko da an ce na ɗariƙa ne, an fahimce ni. Abin da ya sa yawanci za ka ga ba mu cika cewa lallai sai mun nuna ga inda muke ba, an mai da abin kamar yanayin siyasa. Kawai ya zama wani ɗin ɗan jam'iyya kaza ne, to kawai a wannan jam'iyyar tasa zai tsaya, an gan shi a can zai zama kamar abin fitina. Don haka to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shine mahaɗa guda ɗaya, kuma koma dai mai ka shiga inda ake so a je can ne, to mu tsaya mu tattara a nan. Shi yasa kawai za ka ji kawai duk sanda za mu yi lafazi kawai sai mu ce maka manzon Allah.
Akwai wani shehi, akwai wani buri da shehi yake da shi musamman a harkar fagen yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda bai cika shi ba?
Wallahi buri na ba zan ce ban cika ba, kuma ba zan ce na cika ba. In na ce ban cika ba, to har yanzu ina fahimto, kamar yanzu da kai mun tambayar ɗariƙa, ina fahimto mutane idan aka ce manzala baya isar su ya zama uzurin da za su yi wa mutum uzuri akan komai. Wato in mutum ya ce maka manzan Allah, to kawai ka kulle tambayar komai, ka kulle neman komai, ka ajiye tambayar komai, ka ga manzan Allah kawai. Idan aka ce Annabi Muhammadu, to ya isa komai, ba a buƙatar ƙari, ba a buƙatar na biyu. Don haka to wannan har yanzu wannan ciwon yana damun yan uwanmu. Mutum in ya ce manzan Allah, sai ka samu wai lallai idan bai zo.